A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu daga dukkanin shari, haɗa mu a cikin alkhairi. Yau cikin ikon Allah za mu bayani ne akan abin da ya shafi tashin zuciya. Tashin zuciya nau'i ne kala-kala. Akwai wanda akwai wani abu da ya musabbabin tashin zuciyar nashi, maybe cimaka kuma da wani abinci wanda bai saba ci ba ko kuma bai taba ci ba, to zai a sinadaran wannan abincin za su shiga cikin cikin shi domin bakuntar wa'annan abu da suka shigo cikin cikin shi, sai ya tada mishi zuciyar shi, sai ya ji kamar zai fito. So wasu yakan zamanto na ɗan lokaci ne kaɗan, idan tashin zuciyar ya zo shi kenan. Wani kuma zai zamanto ya zama masa ɗabi'a ne, a duk lokacin da ya ci abinci so tashin zuciyar zai zo. Wannan kenan. Na biyu, akwai kuma abin da ya shafi dattin ciki, wanda ya sha maiko da magi da wane ne da kaza da kaza, cikin yana da datti. To da duk lokacin da aka ce cikin mutum yana da datti, to da ya ci wani abu mai zafi ko mai sanyi, to zai tada mashi ciwon zuciya, musamman ti mai zafi. Idan mutum yana da tashin zuciya yana cin shi ko abinci mai zafi, zai tada mashi wannan zuciya. Sannan abu na gaba, akwai rashin lafiya, wanda ita rashin lafiya ce musamman ita kanta dattin cikin da kuma tashin zuciya, wanda masana sun yi bincike sosai akan abin da yake assasa ta. Akwai wasu ƙwayoyin cuta da suke motsa hanjin mutum, wanda idan ya gurɓace zai zama to kamar an girgiza hanjin mutum, to sai abin ya riƙa fito sai zuciya tana tashi kamar zai amai. To koma dai menene, ga wasu mahaɗoɗi wanda za ku haɗa ku yi amfani da su akan abin da ya shafi tashin zuciya. Abu na farko shine, idan mutum yana neman ƙarin bayani zai tuntuɓe mu a wannan namba da muke sawa. Idan kuma magani ne zaka siya haɗaɗɗe, sai kai mana text message a wannan namba, mu za mu kira ka. Za a kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Allah shi datar da mu. A ga mai fama da wannan lura ta tashin zuciya, a saurare ne da Allah ku riƙa saurara. In kuka saurara kuka ɗauko bidiyo na kuna kallo, to ku yi ƙoƙari ku ɗauko abin rubutu, alƙalamin ku ko fensir ko biro, saboda amfanin kanku. Za ku iya kira na ina busy, za ku iya kira na bana nan, za ku iya kira na waya a kashe da makamantansu. So wani kuma yana tare da cutar, saboda duk mutumin da yake da cuta ya fi kowa naci, because so yake ya warke. Ba na ganin laifinku ba, kuma na ganin kuna matsa mu. A wannan ka'ida ce ta rashin lafiya, in dai mutum akwai lalura a jikin shi, to buwan burin shi ya samu magani. To sai ya samu ga wani ya zo yana faɗa masa maganin da zai amfani da shi, to wajibi shi ne min babu aula ya tuntuɓe shi domin ya ƙara tabbatarwa ya samu abin da zai samu waraka. Allah shi datar da mu. Ga mai fama da wannan lura shine, da farko za a samu lemun tsami. Lemun tsami sai a samu kamar guda ɗaya. Bacin an samu, sai a samu kanumfari. Kanumfari kamar ɗan ƙulli ɗan ƙarami na ₦50 ma, sai a raba shi biyu, sai a jiƙa rabin. Yawa, ga lemun tsamin ka a gefe, ga shi ka jiƙa wannan rabi. Sannan sai a samu ruwan ruman. Ruwan ruman shi ma yana nan, za ka same shi wajen masu da sosai a siyo shi ma, za a ɗan ɗiba kamar rabin cokali ko kuma cokali ɗaya. To shin nan ka samu wannan, sai ka samu ruwan albasa. Ruwan albasa, abinda ake nufi da ruwan albasa, za ka iya jajjaga albasa sai a matsa ruwan, shine ruwan albasa. Za a iya jajjaga ta sai a ɗan sa ruwa sai a matse wannan ruwan da shi za a yi amfani. Sannan sai a samu tsamiya. Tsamiya ita ma za a samu sili 2 haka sai a jika. So idan ka samu wannan abubuwan, za ka matsa wannan lemun tsami kamar guda ɗaya, sai ka kawo wancan ruwan ruman ka sa, sai ka kawo ruwan kanumfarin can da ka jika, shi ma za ka sa kamar ɗan rabin kofi ƙarami sai ka zuba, sai ka samu ruwan albasan can da ka matse sai ka zuba, sai ka samu ruwan tsamiya da ka jika. Shi ma ruwan tsamiyan da ka jika zai zama to sili ɗaya yayi, shi ma kamar kai ya kai rabin kofi. So in aka haɗa wannan gaba ɗayan shi, haɗin zai zama to ya kai rabin kofi, rabin kofi na shan ti. To ƙaramin shi to zai zama to cikin shi. To wannan cikin shi za ka raba biyu, sai ka sha da safe kafin ka karya, sai ka sha da yamma bacin ka ci abinci.
So haka za ka yi kamar na sati 2 haka. Kafin ma kai sati 2, insha Allah za ka ji tashin zuciya ya kau. Da fatan Allah shi datar da mu. Idan kuma an gwada an ji yayi, sai ku sanar da wasu domin su ma su aikata. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.